Waɗansu mafiyas aka samu a alƙaryar Annabi Salihu su tara.
وكان في
Eh, su tara.
يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Allah ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahatin, a cikin alƙaryar Annabi Salihu akwai waɗansu miyagu. Allah ya ce su tara. Ai ka san kowace ƙasa haka ne, akwai ainihin irin waɗannan miyagun sai yadda suke so a yi da'i. Kowace jiha haka ne, suna ne in ana so a canza wani fasali a cikin dare za a je a yi mitin. Wannan 'yan group ɗin in suka yi mitin, to shikenan, sai dai ku ga ana aiwatar da abubuwa. To su ma su tara suka je suka zauna suka shirya kashe Annabi Salihu da raƙumarsa. Annabi Salihu ya ja kunnensu, ya ce musu raƙuman nan raƙumar Allah ce, raƙuman nan raƙumar Allah ne. Fakala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha.
ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Ya ja kunnensu ya ce musu wallahi ku kiyayi wannan raƙumar. Fakazzabuhu fa aqaruha. Allah ya ce suka ƙaryata shi, suka soke ta, suka kashe shi, suka kashe ta. Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwa. Ai kai daga jin fadamdama ko ba Allah ya ce sai aka yi lugude a kansu, aka kuma daidaita azabar a kansu. Ƙarshe kuma sai ya ce wala ya khafu uqbaha. Allah ya ce kuma bai tsoron me zai biyo baya. Yanzu in za a yi zaɓe ba haka kuke baza jami'an tsaro a gari ba, saboda kuna tsoron me zai biyo baya. Allah ya ce shi kuma bayi tsoron me zai biyo baya. Babanka ya mutu ba sai da kai haƙuri ba, akwai abin da zai biyo baya ne? Kuma babu tsoro, kowa haka zai faɗa. Eh, Allah ya saukar mai da ajalinsa, kun yadda Allah ne kuma ba abin da za ku yi. Allah ya ce to wala ya kafu uku baha. Allah ya ce shi bai tsoron me zai biyo baya.